Mutum nawa ke da hotel hotel mai lifta nan garin? Su baka tambaye su ba ina suka samu kuɗi, koko albashinsu ne ya kawo musu, koko mi ne mi ya aka suka gina waɗannan hotel hotel ɗin mai lifta. To kuma kai baka tambayi mai shi ba ina ya samu kuɗin da ya gina hotel mai lifta. Wallahi sun tabbatar da wallahi tallahi Sanata Ahmad Babba Kaita mutumin kirki ne, saboda yahi nasu ta kowane fanni yahi shi. An yi lokacin da duk sanatan da ke arewa baka da sanatan da yake da empowerment ɗin shi, yake jinƙan talakawa, yake ba mutane aiki irin shi. To su nasu ba ya taɓa riƙe mukami ba a federal level. Me ya taɓa yi ma al'umma? Ai empowerment ɗin da nake gama yana yi, tsaba aikin da yake yi ba ma a iya Najeriya ya tsaya ba. Wallahi Nijar, cikin Nijar ina iya gwada ma inda borehole nashi yake. Abin da ke tafe da ni shine akan wani bawan Allah da na ga ya fito yana so ya kare gwamnatin jihar Katsina akan wani maganganun da ɗaya daga cikin jagororinmu ya yi, a Sanata Ahmad Babba Kaita. To shi abin da bai sani ba shine ai maganganun da ma ya shi kaɗan ya yi, saboda mu ba maganganu za mu yi ba, pressure ce za mu ci gaba da tura ma wannan gwamnatin har sai ta yi abin da ya kamata ta yi. Sannan shi wannan bawan Allah da yake magana, wannan ita gwamnatin nan fa ta fa kasa yin abin da ya kamata ga al'umma, kuma amana al'umma ke hannunta, ta kasa yin abin da ya dace ta kowane fanni, kuma sai a ce ba za a yi magana ba. Wallahi tallahi sai mun yi magana.
Eh, amma mutane suna ganin kamar akwai bangarori wanda za a ce kusan wannan gwamnati ta taɓuka abin a zo a gani, duba da kamar ɓangaren ma tsaro misali, akwai matakai da ta ɗauka domin ta daƙile ita a wannan matsala ta rashin tsaro.
To ai ɗauka ta yi misali ta daƙile shi, ai ba shi ba ne. Tunda bata daƙile shi ba, kaga ba ta kowane fanni babu inda bata gaza ba. To kuma ai dole mu yi magana, saboda duk wanda bai so a yi challenging ɗin shi, to kada ya shiga hidimar al'umma. Bai yiwuwa mutum yana cikin hidimar al'umma, an baka amana al'umma, kuma sannan ka dawo ka ce ba za a yi challenging ɗinka ba. In har baka so a yi challenging ɗinka, to ka daina siyasan nan kawai, ka koma gefe. Sannan abu na biyu, ya zo yana cewa wai Sanata Ahmad Babba Kaita ya zo ya gina gida Abuja mai lifta, wai ina ya samu kuɗi, nawa ne albashin sanata? To abin da bai sani ba shine, ko kuma ya manta, ya jawo ma kanshi ko kuma ya kwanto ma kanshi kura. Mutum nawa ke da hotel hotel mai lifta nan garin? Eh, dukkan su baka tambaye su ba ina suka samu kuɗi, koko albashin su ne ya kawo musu, koko mi ne mi ya aka suka gina waɗannan hotel hotel ɗin mai lifta nan garin, nan garin, nan cikin garin nan kaɗai? Billahi lazi akwai hotel ɗin da ke da lifta. To kuma kai baka tambayi mai shi ba ina ya samu kuɗin da ya gina hotel mai lifta, sai mutumin da ke da gida, gidan ya tsone ido koko menene? Saboda ku kun sani, kun shaida, wallahi sun tabbatar da wallahi tallahi Sanata Ahmad Babba Kaita mutumin kirki ne, saboda yahi nasu ta kowane fanni, yahi shi, wallahi yahi nasu ta kowane fanni shi Sanata Ahmad Babba Kaita, saboda mutum ne wanda ya ciri tuta lokacin yana sanata. Duk an yi lokacin da duk sanatan da ke arewa baka da sanatan da yake da empowerment ɗin shi, yake jinƙan talakawa, yake ba mutane aiki irin shi. To su nasu ba ya taɓa riƙe mukami ba a federal level. Me ya taɓa yi ma al'umma? Wa ma ya san ya riƙe shi ba sai da aka zo wannan gangar siyasar ba? Mutum nawa ya ba aiki, wanda matsayi ne babba ya taka, kuma ya kamata a ce duk ɗan jihar Katsina ya samu ko da mutum 500 ya samu ma aiki. To amma yau baka da mutum 10 wanda zaka nuna ɗan jihar Katsina da ya tafi wannan matsayin babba wanda zaka ce ya ba aiki. Irin waɗannan mutanen shine zaka abin ga
Gurin naka da ke karewa ya samu mutane aiki misali a lokacin da yake kan karagar mulki.
Wallahi lokacin da yana kan karagar mulki, na ce ma shine ya ciri tuta na kaf faɗin arewa. Kuma ni ba ma nan ba wai Daura zone ba, ko kuma Katsina State baki ɗaya, ko arewa. Wallahi tallahi ni cikin Nijar ina iya kai ka inda zan nuna maka borehole na Sanata Ahmad Babba Kaita. To shi irin wannan mutum, kaga ai shi ya kamata mutum ma. To irin in ka taɓa irin waɗannan mutanen masu mutunci, wallahi tallahi kai ka san ma Allah ba zai baka.
A Nijar ai ba Najeriya ba ne ba, kila hakan za mu ɗauka kaman a gida shi ne aka yi wa koko.
Ai empowerment ɗin da nake gama yana yi, tsaba aikin da yake yi ba ma a iya Najeriya ya tsaya ba. Wallahi Nijar, cikin Nijar ina iya gwada ma inda borehole nashi yake. Ko To kaga tun da ka kwanto ma kanka wannan kurai, to wallahi tallahi in Allah da nan gaba kaɗan sai mun hiddo ta koda ƙofa gida ne, 'yan unguwa su ganta, sannan mu maida ta kafin lokaci. Ai shi mutane ya kamata a dinga kare muradin al'umma. Ita wannan gwamnatin ba abin da take yi. Wallahi tallahi in ban da ha'inci da ƙarya da yaudara al'umma ba abin da take yi. Saboda wallahi tallahi ya za a yi Allah ya bani gwamnan jihar Katsina in zama sakare in kasa yin komi? Ya za a yi Allah ya bani mulkin jihar Katsina in zama azzalimi ga al'ummar jihar Katsina? Ya za a yi Allah ya bani gwamnan jihar Katsina in kasa yin adalci tsakanin talaka, in kasa yin adalci tsakanin mai kuɗi da talaka, tsakanin mai kuɗi da ma'aikaci, tsakanin mai kuɗi da mai sarauta? Shi yasa kullum nake roƙon Allah, idan ka san ba za ka shiga lamarina ba, Allah kakka bani wannan mulkin. To domin Allah, wa mutumin da ya hito yana ma gaya ma wannan tauhidin, imanin ka duniya kana ya ɗaukowa ka bashi. To amma tun daga matakin farko wannan magana ita kaɗai ka ɗauke ta ka fallasa ta, ka buɗa ta magana guda huɗu ko biyar akan wannan wadda ta ina magana take, ta ina ƙanshin gaskiya take. Ai an ya gama yaudarar talaka, wallahi tallahi ya gama yaudarar talaka.
Amma kamar yanzu shi ta gwamnatin jihar Katsina akwai wasu matakai da muka ga akwai in ce shi a mai girma gwamna ya ce zai ɗauka na ganin musamman kamar ɓangaren abin da ya shafi matsalar rashin tsaro, yake magana zai sa yanzu zai sasanta da 'yan bindiga domin a zauna lafiya.
To domin Allah, domin Allah, domin Allah, miki amfanin sasanci ga ɗan ta'adda? Misali ma farko kenan. Shi sasanci abu ne mai kyau, amma ta yaya za a yi mutumin da ya kashe mutane, ya ma mutane fyaɗe, ya ma mutane, ya kama mutane ya ɗaure, to su in ka yi sasanci da su, ai na ya yi sasanci wai taimaka musu. Su mutanen da aka kama ƴan uwansu suka ba da kuɗaɗensu, wani shine sanadiyar karewa shi har yanzu bai tashi ba, shi ya za kai da shi, ya za a ka taimake shi? Su mutanen da aka kashe ƴan uwansu, wanda suke cin su, suke nemo su sha, suke komi nasu, su ya za a ka taimake su? Su mutanen da aka yi mafyaɗe, su ya za a ka taimake su?
Eh, amma Yana magana yanzu akwai wani program da zai bullo da shi, ko in ce wani shiri wanda zai taimaki waɗanda aka kai ma harin da kuma waɗanda suke kai harin duka, in aka nemo aka zo rungumi zaman lafiya ga baki ɗaya duka Katsina zai taimaka ma kowane ɓangare dan a zauna lafiya.
Ko sai su? To ai shi wannan fa magana, wannan surutun mun sha jin shi, wallahi mun sha jin shi. Bari in gaya ma wata magana yanzu, ba wannan magana dai ba, bari in yi amfani da kalmar da al'umma ke yi. Wallahi da ni in ni ne shi ban ƙara ma magana. Da yayi magana sai ka ji ana cewa ga Rarara can na magana. Da yayi magana sai ka ji an ce ga Rarara na magana. Sako na ga al'ummar jihar Katsina shine, kada mutum ya cutar da kai jiya, yau kuma ya dawo ka bashi dama. Wannan ba imani ba ne.
DW Hausa, Hausa, Hausa.